Ayuba dan Kwambo.
Na'am.
Ku taho mu ɗauki hoto.
Kai, ina za ka je?
Kai, uban na mai ihram ka ce ina za mu je?
Wani ne baban ku?
Take time.
To, ku je ka.
‘Ya'yana na gaske, ku taho mu ɗauki hoton.
Yawwa. Yawwa.
Kada la sha sha sha.
To kuma ku taho. Ke ko ki koma baya. To a ɗauka.
Zan ɗauka.
Sabira, yaushe zan miki aure? A'a baba, sai na girma. Ni da nake karatun boko, ya karatun bokon naki. Zanzan zabarin zan zariya a wata i wata kankan bota ide. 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 Kai wannan kwano. Kwano. Na shiga uku. Wai wannan wani jaraba ce aka aiko min ita a wannan leda haka? Bari in buɗe in gani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba za ku haukata ni ba. Ni za ku aiko da kuɗi. Ku zo ku ɗauka ku. Ba na so. Allah. Allah ka gani. Ne ba suke sa haukata ni. Kuma wallahi kuɗi ne. Ikon Allah. Wallahi kuɗi ne. Shi ko wane ne wannan da ya aiko min wannan kuɗi?
Allah sarki duniya. Tsufa. Wato dai akwai abin da kuɗi ba zai iya saya ma ba. Ina ma da an rage min shekaru na na dawo daidai yarinyar nan. Yanzu fa lokacin da nake Ivory Coast muna tseren dawaki, a daidai wannan lokacin shekaru na daidai da yarinyar nan. Yanzu ko a sa'o'inta wanda dai zai samu yarinyar nan ya aura sai ya jajirce. Yanzu zai sai dai kuɗi na ya saya mu. Kai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji.
Me wannan?
Alhaji, wani yaro ne tun ran nan ya kawo mini, ya ce wani ne ya bashi a waje, ya ce a kawo min. Ni kuma ban san shi ba, shine na aje, ban san ma ko me ba, shine yau sai na gani. Ina buɗewa na ga kuɗi ne, shine na kawo maka. Ni dai ban yarda da su ba.
To me yasa baki yarda da su?
Alhaji, kana ganin kuɗin nan, ko dai aljanu ne suke so su yawo da hankalina, ko kuma na 'yan yankan kai ne, ko kuma in taɓa in zama tsuntsu a sace ni.
Ke ya isa, ba na son kame kame. Kuɗi zan ajiye su a wajena. Kuma in tabbatar miki da cewa ko ma wane ne ya aiko miki da wannan kuɗin zai biyo kuɗin abinsa.
Idan ba aljanu ba ne ko Alhaji?
Ko ma ifiritu ne ya aiko da kuɗin, to zai biyo kafan kuɗin shi. Ta ki tafi. Ke Sabura.
Na?
Daga yau kar ki sake shigowa falon nan ba tare da kin kwankwasa ƙofar nan ba. Kina gida?
To.
Sauran kuma idan kin fita waje ki je ki yaɗa ni cewa kin kamun kuɗi ajiya.
Kalli can. Ka dai gani dai ko?
Hawa? Me zan gani?
Kwantar da hankalinka, ƙaraso.
Hawa? Wayo Allah uwata, wayo Allah ubana. Wayo. Matata, matata, matata. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, kai, kai. Kai, matata, matata, matata. Na gode hajiya, wayo hajiyata. Na gode hajiya. Zo, to. Hajiyata, hajiyata.
Haka ne. Nutsu, ka bani hankalinka. Sai wani tsalle kake yi kamar wani ɗan yayi. Haba Adhama.
Ai wallahi gatan da kika yi min ya fi na ɗan yaye.
Adhama, wannan ɗaya kenan. Akwai Adaidaita Sahu guda biyu. Suna nan a gaba suna tafe.
Allah ya taimake ki hajiya.
A hannunka za su zauna wa'annan adaidaita sahun insha Allah.
Allah Ubangiji ya ɗora ki akan matsiyatan ƴan uwan nan naki.
Ha? Adhama, me haka? Kar ka sake zaga min ƴan uwana, ka bani ni na zagi abina. Ka ji ko? Idan kuma ba haka ba, za ka bani makullin motata.
To Allah ya ɗora ki akan su, Allah ya ɗora ki akan ki.
Kai, a a Adhama, a a ba addu'a ce ba a so ba. Eh, tsine musu nan da kake yi shine ba na so na gaya maka. Ka dinga yin addu'a mai kyau.
To shikenan, na nutsu hajiya, na nutsu.
Haba Adhama na.
Amma yanzu abu ɗaya nake so ki taimake ni da shi.
Eh.
Ki zo ki shiga motan nan. In ja ki mu zagaya saboda makiya su gan mu tare.
Ca za ka yi maƙiya maƙwangara masu zuwa lahira da ganga. Mu je nawan.
Bari in miki irin na masoya. Kai, irin na masoya. Dawo dan Allah dawo masoya, maza dawo, dawo hawa masoya ta.
Ina tare da kai ba inda za ni.
Ciwon so zai kashe ni.
Muna tare.
Wai in dangana Hauwa ta zaune gidan waje ta
Na gama tsara miki komai.
Ka ce akwai albishir.
Sai na ce
To dai ka ce akwai albishir. Ba ni labari.
To abin da zan gaya miki a taƙaice, maganar admission ɗin Azima ya fito.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, kai na ji daɗin wannan abin. Amma dai na so a ce tare za su yi karatu da Abdul Jalal, kaga yana can hankalinmu zai fi kwanciya.
Ai ba matsala ba ne. Shi zai dawo, ita kuma za ta tafi, kuma za ta kula da kanta. Sha maka Allahu.
Azima! Azima! Zo, zo, zo. Albishirinki.
Goro.
Admission ɗinki ya
Da Allah!
Sai ki hoye da godiya.
Yaya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Kada ki ji komai, amma akwai magana. Ki bi duniya a sannu, kuma ki tsaya ki mai da hankali domin ki bi sawun kakarki.
Kakarta kuma waye?
Eh, kakarta Hajiya Gambo Sawaba. Wata gogaggiyar 'yar siyasa ce, wacce ta shiga siyasa tun tana 'yar shekara 17.
17?
A'a AS, shekara 17 ba ta yi kankanta ba.
A, ai bai kaɗan ba, sai gwagwarmaya. Haka take. 'Yar jam'iyyar mu ce ta NEPU.
To ni anti. Yaya, ai ni ban ce siyasa zan yi ba. Ni da nake so in kamo anti, ni ma likitanci fa nake so in koya.
Ai kin yi tunani mai kyau. Sai kika tuna min Dr. Agnes Yawande, likita ta farko a nahiyar Afirka. Lokacin da tana raye a lokacin a zamaninta.
Anyway, ya haƙuri ka bar wannan labarin, in ka dawo sai ka ci gaba da ba mu.
Ki tsaya mana in ba ku labarin wannan likitan nan.
AS, bari in ka dawo ka ci gaba da ba da labari. Bari dai mu tafi.
Ba na so a rinka datse min zantuka wani lokaci.
Kar ka damu, ka je ka dawo.
To shikenan.
Sai ka dawo.
Hajiya, wai kin ga yadda suke kallon mu munafukai?
Ai, masha Allah.
Sai gwalalo ido ake ana kallon mu kina gaba.
Eh, na gani, na gani. Ba na son ɗaga murya saboda makota ka san munafukai ne, ni kuma ba na son munafurci.
Eh, haka ne fa, haka ne fa. Kyale ni da su, duk mutumin da ya miki munafunci in kama miki shi, in babbake miki shi, in mishi dukan tsiya.
To, kafin ka babbake su ko ka babbaka su, ka bani aron hankalinka na kuma ka riƙe min kunnenka.
To, na kama miki.
Daga yau, zama ya ƙare maka. Wannan hais ɗin da na kawo maka da wa'annan adaidaita sahun guda biyu, za ka dinga haɗa min balance ɗinsu duk sati 2 Adhama. Don haka daga yau bacci ya ƙare maka.
Haba Hauwa, haba Hauwa, kamar iya bacci ya kare min.
Au, suno na ma kake faɗa? Gatsai, ba wani ɗan risina, ba wani hajiya.
Ki haƙuri Hajiya, Hajiya na gyara. Hajiya, yanzu dan Allah Hauwa, Hajiya, ya za ki ce min bacci ya kare mun? Ni na ɗauka mun samu kuɗi don mu huta, mu ji daɗi. To shin idan ba mu ji daɗi yanzu ba, yaya za a gane bambancin lokacin jin daɗi da kuma lokacin fatara?
Adhama, ba fa abin da na ɓoye maka. Ban ɓoye maka komai ba Adhama, ka san yadda aka yi na samu kuɗaɗen nan.
Eh, haka ne kin gaya mun.
Yanzu Adhama, so kake mu saki jiki mu fara da gargazar kuɗin nan har a gano mu?
Eh, haka ne ba. 'Yan sanda ko?
Yawwa, mutanen ka ba? Kai ma ka san ka shiga hannunsu ba sa yi maka da daɗi. Ka sani sarai.
Eh, na fahimta da wannan dan wannan. Na gane yanzu so kike mu ci kuɗin nan a hankali kenan.
Yawwa, mu ci duniya mu da tsinke ba? Amma fa sai ka zaga dantse wajen haɗa balance. Ka sani sarai, saboda kar a gano ta ya aka yi muka samu kuɗaɗen mu. Gara mu ci kuɗin mu a nitse Adhama.
To Hajiya, an gama Hajiya, an gama. Ai za ki ga balas. Za ki ga balas.
A'a, kar ka damu, ku ƙarasa gurin filin, ana nan ana fandisho. Yanzu da na gama sallamar yara ni ma nan na yau. Allah wallahi godiya nake, amin amin amin. Kai Allah sarki, masoya ana ta fatan alheri.
Ina wuni ciyaman?
Lafiya lau sannu, lafiya lau.
A abin da nake so da ku, ku taya mu murna da addu'a. An riga an ƙara siyan sabon katafaren fili. Tashi zami daga nan.
Allah ya sa ka faka.
Allah ya hutar da mu da mazuga munafukai su dinga tunzuro mai gidan yana ƙara kuɗin haya kullum da kala abin da muke tashi da shi. Ku kanku kun daina kwanan baca. Ɗakuna za a gina muku katafare a kuma sa muku AC da a ciki. Wallahi.
Allah ya taimaki ciyaman.
Ina mai shana, mai shana ɗauko kuɗin nan. Wallahi ku gode Allah. Tiya lady yawa. Ba ni ɗaya. Ta. A hai. Komai ruwa da iska akan ka ba za na daina kuka ba. A'a, ƙauna ni ban ga mai harara ba. Ta. Ga ki ga 'yar bendal nan. Amin amin 'yar bendal, ai ana ta ƙoƙari gaskiya. Ungwanan. Ki ɗauki 50 ki bata 50. Akwai wani wando da ake ce masa fensir. Shi za ku siya ku tsuke. A tsakuri kuma ɗan wani abu a je gida ya wa tsofaffi ce ba ne. Ba ni ba ni nan. To, a'a, ga 'yan Yarabawa ga atina ya fara. Kai! Yarabawa, a'a, ke wuni, a'a, kai. Wato 'yan Yarabawa a kushe meta sai da ni daga banin ganin silen kube.
Allah ya taimaki ciyaman.
Eh, kai wa ti bale ko si jawo. Atiri change. Atiri change. Ngwana.
Mun gode ciyaman.
Na farko ki ɗau 50 ki bata 50 dan Allah a ratsa a samu alfa. Yi kori addu'a. Du Allah. Saboda abubuwa su ci gaba. Ya lady, ina karan ɗina. Wa kike zumburo baki? Yar ka da baki gaji abin arziki ba. Wallahi yar Fulani sai kin bari. Gidan nan ba wallahi sai kin bari. A ce kullum sai an baɗa miki hoda.
Yallaɓai ni ce fa.
Eh haka ne, haka ne. Sai an yi magana ki ce daga Adama nake gire. Da baki kamar tsohuwa za ta ce wata abot. Za ki ga tsiya. Ungwana. Ɗauki 60 ki bata 40.
Kai ciyaman, godiya nake yi duka haka. Kai na ji daɗi ciyaman. Allah ya ƙara girma ciyaman.
Jaki ta samu sai ta raba shi biyu, balantana wata kaza. Sai dai ka ji kap kap kap.
Kaga sai wasa wuka yake. Lallai yau gidan nan akwai rikici, amma bari in je in ji me yake da wukan nan. A'a, Taska.
Sabira, yaya?
Alhaji ne ya sa a siyo kaji? Na ga ya washe wuka kake.
Alhaji. Yanzu Alhaji ne zai kice zai sai kaza? Kina wasa kuwa? Dan kin ganin na wasa kwaɗayi ya tashi ko? Irin an ji kaza.
Taska, ka san dai ni kaza bata dame ni ba. Dama cewa kai ganda ko ka ce fara.
Fa me?
Fara daɗi.
Fara wannan fara irin ta babe wadda take zuwa ta cinye hatsi?
Ita dai daɗi.
Daɗi? Duk abincin duniya ba za a ci ba, ga kaji, ga agwagi, ga talotalo. Har sai mutum ya tafi fara, kifi ma ya bashe ko cin fara?
Wallahi Taska, baka san fara ba ne. Idan ta sha yaji da magi ta soyi rumi, haba, wallahi ta fi kifi daɗi.
Farar?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya lalacewa duniya ta yau.
Daman shanya na ebo, bari in je.
Ɗauka lafiya.
Au!
Da ke ciki.
Taska.
Magana fara ce kuma?
A'a. Wannan wata magana ne nake so in tambaye ka.
To, tambaye ni.
Dan Allah Taska, idan mutum ya yi maka kyauta, san ka yake ko sace ka zai yi?
To ai so ake wa kyauta. Ya kuma za a yi maganar sata?
So kuma, ko da baka taba ganin mutumin ba?
Sabira. Ke kin taba ganin an yi kyauta mutum bai san ki ba kawai baki kyauta? Waye wannan shi ba zai baki kyauta bai san ki ba? Ha. Ki ringa yin tambaya abin da yake a mahallinsa. Irin ku ne malaman kun je kuma su tambaya ma suke kora ku wallahi, a ce ba za a amsa tambayar ku ba.
To ni dai wannan bai taba gani na ba kuma ya aiko min da kyauta.
To ki kuma baki zani ko dan kwali ko kuma wannan abin da yake maka a fuska a matsayin ado?
A'a. Wallahi kuɗi ya aiko min kuma suna da yawa.
Kuɗi? Kuɗi da gaske Sabira? Suna ina?
Haffa sun kai ma wajen 200,000.
200 a nan gidan? Waye baki kuɗi?
Ɗaya Taska, bari in je in ɗauko maka ka gani.
Kuma Sabira baki gaya mun ba irin wannan, mu je rakaki. Mu je rakaki, mu je rakaki.
Ai, a'a. A'a, Allahu akbar. Ya muna. Ga ki ga mutuniyan nan. Wato ke in dai magana ce ta Gwanja, zance ya ƙare. Katangar ƙauna, katanga. In kika ce katanga, Alhaji Ibrahim da ke ɗan asara ne in ya fare miki fal, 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 fal. To an samu na banza da an rera. Ya duniya. Ɗauki 50, ita ma ki bata 50. Alƙur'an, a gyaran ɗaki, a gyaran jiki, a gyara tsofaffi. Eh, ina ciya kai ciya, ina ragowar kuɗin ciya lady? Ina ragowar kuɗin ciya lady in? Me kuka sa mata ido kamar za ku cinye ta? Sai ka ce wasu bayu. Ku fice. Fice duk ku je. Ha! Ciya lady.
Allah ya taimaki ciyaman.
Amin, amin ciya lady.
Nawa ne ciyaman.
Wayyo Allah, taki ce ciyaman wallahi. Kun gwanan. Da katifan nan, da tibin nan.
Wow! Ciyaman, wannan duka nawa ne?
A'a, raba biyu zaki, ki adana rabi.
Oga.
Ina?
Oga, ga wata tana kiran ka.
Wata yar iskan ce kuma mai shanawa?
A to na sani?
Ke? Kanwata ce fa, Azima ce.
Na shiga uku. Dan Allah baby ka yi haƙuri.
Hello.
Yaya Bazuka, kai yayi na yi kewanka sosai sosai.
I miss you too.
Yaya tsaya ka ji, yaya tsaya ka ji ka taya ni murna.
Menene ya faru na ji kina cewa taya ki murna? Ki natsu da Allah.
Na samu admission a Cyprus. Wallahi.
Yo, ai kina shiga cikin su sajewa zaki da su dan wannan hancin naki kamar karas.
Kai yaya Bazuka.
Allah kuwa. To ya jikin baban? Ko da yake na tuna fa ashe ke ma ba kya gidan. Ko an yafe miki an da da ke?
Kaga ka ƙyale baban nan kawai. Ni ba ma wannan ba, zan tura maka account number na ka tura mun kuɗi yayi dan Allah.
My sister Zima. Turo min account details ɗinki.
Hey, ba wai in turo maka, ka turo min 3000.
Ke da Allah turo min account ɗinki yanzu nan zaki ga sako. Wannan ai made in India ne. Ba na son wasa. I'm busy.
Yaya Bazu! Yaya, wallahi na yi kewanka. Bari in tura maka yanzu yanzu yanzu. A'a. Yaya fa ana harkar girma.
Ke baki san kanwata bace, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita ta kira ni.
Oga, ga Phillips yana kiran ka fa.
Eh?
Phillips.
Okay. Hello Phillips, how far now? Ni fa ba na son wasa. Night club za a buɗe nan da kwana 40 don ba na son mu tsaya muna delay. Menene kake so ka gaya min? Alright. Alright, so don't worry, anytime I expect your call. Thank you. To. Chair lady, ki gode Allah.
Ina kuɗin? Ya mun yi magana kuɗi da ke zaki ɗauko min leda. Me zan da leda? Ina kuɗin?
Na ba Alhaji fa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji wata irin mu. Me ke ta miki? Ya zaki ɗau kuɗi har 200,000 ki fa Alhaji? Sabira, wani irin kan danko ne da ke? Wani ƙara mai ƙarfi ƙarfi ne.
Na sani ko kuɗin yankan kai ne? Wanda yaro da ya shigo ran nan shi ne fa ya kawo min, ya ce wani mutumi ne ya ce a kawo min.
Wani yaro?
Wannan yaron mai dogon kai kamar shantu.
Baba, ina kwana?
Kai. Wa kai shigo ciki. Wa ka zo nema? Shine ka zo ka ce min baba ina kwana? Ni tsoho ne za ka kalle ni ka ce min baba ina kwana? In ka kara ce min baba ina kwana sai na wanka ma tafi.
Yau.
Me yau a leda? Ko da ke ma haukan ku ne can ku je ku karata magani muwa ne. Yaron da ije ya same ki ya same ni a bakin ƙofa ya ce yana neman ki, nace ya same ki ciki?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake damun ka taska? Me yake damun ka? Ya 200,000 za ta wuce ta gaba na ba sani ba. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji asara. Shi ne zaki miƙo min leda? Sako daga masoyi. Sako daga masoyinki Indi. Ga 200,000 nan. Indi da 200,000? Ga 200,000 nan a baki. Sabira, ki yi buƙatar da kike so da su. Ki ji asararre. Wai Indiya ne ya turo miki da 200,000, ki yi buƙatar da kike so ki yi da su.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah sarki Indiya na. Ashe ai yanzu yana so na, ran nan fa ya mun waya na mai kore kare. Ashe yana so na har yanzu.
Eh, yana son ki. Kike kuma in mahaukaciya ce sai ki je ki samu Alhaji ki gaya masa ki ce Indiya yana son ki ya aiko miki da 200,000. Duk ranar da kika saki kika faɗa Alhaji cewa Indiya ne ya aiko miki da wannan 200,000 kin kashe kanki. Wannan so ya ƙare dan zai sa a kama Indiya ne dan ya tsane shi. Yana kama ki kuma kin shiga masifa.
Haka ne taska. Gaskiya yana so na kuma ba zan gaya Alhaji ba.
Eh ƙwarai ko yana son ki. Ai na ga alama. Waye wannan ne? A a a. Alo Hajiya. Ah, ai magana ba ta nan bace, bari bari ina zuwa.
Wace hajiya ce take kiranka?
Wata hajiya ce take kawo mana kwanto. Ina banki ne? Alo Hajiya, kina ji na?
Malam, an shiga uku. Daga binne kuɗi?
A'a. Ki ƙasa ƙasa da muryanki. Ki ƙasa ƙasa da muryanki. An situ, an situ. Ki ƙasa ƙasa da muryanki.
Daga ɗazun nan zuwa magariba kaf. Ka fito ya kai so 7?
An situ. Haba. So arba ne ba bakwai ba.
Mutum dai ko ɗan gafiya ne. Bai san inda aka binne wannan kuɗin ba. Wani tire da Allah
Kina ɗaga murya, wato makota sai su fahimci cewa mun birne kuɗi. Haba da Allah.
Ni ɗauko min tire da Allah mutu.
An Badiya. Badiya.
Mene?
Mu je mu gani, wato ra'ayul ayin mu fahimci cewa ina nan.
In je yi me? Mu je to, mu je. Ka dora ma kanka jaraba?
Masha Allah. Wato wannan hikima da kika yi ya yi kyau ƙwarai da gaske.
Kaga Zaidu.
Na'am.
Tunda Allah ya sa ka tashi daga bacci. Mu tattauna akan abin da nake son ka siya min kuma ka siya ma kanka.
Ya ilahil alamina. Haba Badiya. Ki bar wannan magana mana sai da safe.
A'a. Ai ka yanzu daga zarar an magana da kai ka ce ka manta, tunda ka samu wannan kuɗin ana maka magana zuwa an jima ka sa wasu wasu a ranka. Kai, na gaji da ganinka da tsohon jallabiyan nan kaman ɗan agulla, da kuma wannan shegen mashin nan naka kaman tsohon injin markaɗe. Ina son ka siye ma kanka.
To na ji, in dai dan wannan tsohon babur ɗin ne, insha Allahu zan siya sabo.
Mashin ɗin zaka ƙara siyowa sabo? Wani duk tarin kuɗin da ka ce mashin zaka siyo? Kai Zaidu, wallahi ban kai muryata kasa kasa ba. Na gaji da bakin cikin nan da kake kun samun a raina. Kai, saurara ka ji, a bar wannan magana, zo ka wuce ka je ka nema guri ka kwanta.
To.
A bar maganan nan, wuce.
To, to, to.
Wuce mu je.
Hello, Aliboy. Gani na a mota ash color zaka gani. Okay to. Aliboy.
Ya ne?
Ka zagayo mana. Ka zagayo ka shigo ka zauna.
Lafiya?
Ba komai, ka shigo kawai.
Abubuwa fa sun caccanja.
To, me ka gani?
To ai na ga mota ne 2016, ga manyan atamfofi, ga wayoyi, ga abubuwa.
Dama na zo ganin ka ne in briefly saboda gobe zan yi tafiya early in the morning gobe.
Tafiya kuma? Zuwa ina?
Bata shafe ka ba.
Ah. Zuli, me yasa kika canja ni haka? Kin ga kwanan nan fa na kira ki a waya sai kin ga dama kike ɗauka. Kuma ga shi ba kya kin daina kwana a gida, me ya faru?
Babu komai, kawai haka dai na niyya. Riƙe wannan kuɗin. Riƙe wannan.
200,000 na me?
Na ga kaman kuɗin gidanka ya ƙare. Shi yasa na baka ka biya, amma ban matsa maka dole sai ka biya ba. In kaga zaka iya biya ka biya, in kaga ba zaka iya ba, na ga kana buƙatar yar t-shirt da dai sauran kayan da zaka yi amfani da su na zaman gida haka. Shi yasa na baka ka siya.
Zuli. Kin ga na tsumma ne?
Wannan kai ta shafa. Amma ni dai na baka kai amfani da shi ne, don haka zaka iya tafiya. Ka je mana, tafiya zan yi, sauri nake yi.
Alhaji, Alhaji, wai tun yaushe yake a haka ne?
To tun jiya da yake gashi nan kamar gunki.
Wallahi ba gunki ba ne.
A kira yan uwa a zo a raba gado ko a ɗauki kasansa kawai.
Taska, me ya kamata a yi?
A kira ta ni kawai. Alhaji dai ya ƙi magana tun jiya.
Ba shi waya.
Yana jinki.
Baba? Baba?
Madalla da ganyen shayin Z&Y Black Tea. Allah ya miki albarka.
Amin baba. Idan har kuma kuna so ku samu natsuwa, warsakewa da kuzari, ku yi amfani da ganyen shayinmu na Z&Y Black Tea a gidajenku ko a wuraren ayyukanku.
Ƙara mu.
Ya haka?
Ai wannan ganyen shayin na Z&Y Ko sharuɗan su ya sara musu.
A Kano za ku iya samun ganyen shayinmu a Hamir Investment.
Ko kuma a Mazab Mini Depot ko shagon Alhaji Sani Sabo Ɗan Kori.
A Kaduna za ku iya samun Integrated Service, ko kuma ku buga lambobin waya domin tuntuɓar mu dillale ko masu siyan ɗaiɗai.
a Mu'absa
Haba. Wannan leshin? Me zan yi da wannan leshin? Saka ce abin tata. Mai kalan alawayyan nan shi ba rariya ba, shi ba abin tata ba, gashi nan ne dai. Haba yaushe? Dan Allah ji wata atamfa ma. Kuna ishirin ki marainiya ne ai. Ba ma ishirin ka maraya ba, dan Allah ka duba. Haba Asma'u, ana fi ƙarfin wa'annan suturan yanzu a matsayina yanzu. Ta zo ta kwashi kayanta. Allah ya sauwaƙe in saka wannan kaya. Dan Allah jibi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikumin salamu man Zaidu, bismillah ka shigo mana. Haba sai faman rabka sallama kake wa wanda izo biko.
Wato ainihin wato gidan naki ne. Dole sai ana yi ana dogon sallama. Saboda kina kiwon mahaukacin kare.
Ya lalle man Zaidu. Kai ma cin mutuncin ka fara kamar yadda su bazuka ta siya dan kwamba suke yi. Haba man Zaidu.
To ki yi haƙuri.
Na haƙura.
Masha Allah. Ya al'amura.
Wallahi tallahi kana gani dai. Shar da ni.
Alhamdulillah.
Man Zaidu.
Na'am.
Mota ka kawo min ne sabuwa garin fitan ganta?
A'a, ina. Wato al'amuran ne ina ta jujjuyawa. Na rasa ta yadda zan yi in bullo mu al'amuran. Shine ma abin da yasa na taho wajenki.
Kamar me fa?
To maganan kuɗi mana Hauwa.
Eh.
Wato duk na bi na ruɗe. Na ma kasa ta yadda zan yi in gana wato ainihin kashe wa'innan kuɗaɗen.
Ai dama na sani. Tun daga ka shigo min simi-simi da wannan masifaffiyar rigar taka ta gado da wannan rawanin na kanka, na san cewa ba za ka yi abin arziki ba, man Zaidu. To me ya faru?
Wato kin gane Hauwa? Wato tun da aka kisuma kuɗaɗen nan, bi ma'ana wato na kasa ainihin samun natsuwa. Ta kai ga har bana iya bacci. Wato duk lokacin da na yi niyyar zan sayi wani abu, wallahi waswasi ne yake kama ni. Da ni hannun yana ma wato in ɗabbaka ainihin wato istihara.
Ista me? Haba man Zaidu. Me ya kama magana istihara? Bayan ga wuri ga waina, ga kuɗi a jikinka, ga abubuwan da zaka siya birjik, God forbid. In ji mutanen kudu, ka ji ko? Ka ga man Zaidu, idan fa har ba za ka ci kuɗin nan ba, sai a ci maka kuɗin nan wallahi. A'a, wai tukunna ma a cikin miliyan 18 ɗin da ka samu, shin nawa ma ka kashe ne a ciki?
Me ka wato kuɗaɗen da na yan kashe ba su wuce 300,000 ba. Su ma ɗin wato ainihin basussuka ne na biya, sai ɗan wasu jallabiya guda uku da na saya, sai tashi kafa ya naci na sami guda biyu. Amma na sai silifas wato na ainihin shiga ban ɗaki guda biyu. Wato ainihin sai wata fura da ake yi wato a ainihin gidan gabas na saba da ita, shine wato na ba da ainihin wato kuɗaɗe ana kawo min shi ko da yaushe.
Zaidu, Zaidu, Zaidu. Ka yi haƙuri na faɗi sunanka sau uku. Gaskiya man Zaidu kana da matsala wallahi. Haba, ka gani ɗin da kake gani? To ina da niyyar tafiya Saudi Arabia, ƙasa mai tsarki. Bari ka ji in gaya maka, na siya mota. Komai da ka sani na sauya, hatta suturuna na canja su in gaya maka. Ai ba sai ma an gaya maka ba, kallon ni da kyau. Kai ma zaka ga canji. Kai ma zai da barka ji in gaya maka. Wallahi in ina da dama hatta fatar jikina sai an sauya min ita tas. Man Zaidu. To ka je ka ci kuɗinka, ka fatattake su, kai musu daga-yaga, kai musu raga-raga. Ka ci kuɗinka ka more arzikinka. Tun kafin ranar da za ta tashi ta zo. A yi maka ɗaurin huhun goro a ci mutuncin ka iska, kai baka ji daɗi ba. Domin babban asara shine kai baka ji daɗin kuɗin nan ba, a zo a ci mutuncin ka a banza. Ka kai asara. Ina fatan dai ka fuskanci da kyau ko?
Na fahimta. Kuma insha Allahu wato zan ga abin da wato zai gudana. Mu ga yadda za a bullo ma lamarin.
Abin da nake so da kai. Tashi ka tafi yanzu. Ka zaro miliyan 2 kacal. Ka kashe ta daga yau zuwa gobe zai ga canji.
Masha Allah. Hauwa, na fi ji daɗin ainihin maganan miliyan 2 nan da kika faɗi. Kuma insha Allahu dama akwai wani wato ainihin kilishi na gidan yaya dukko, in Allah ya da daro guda zan saya.
Domin wato mu ainihin wato samu da na sha.
Allah ya wadaran kilishi ba Zaidu. Kilishi ba Allah ya wadaran ta ba Zaidu. Me yake damun ka da ba Zaidu? Ka je ka mori arzikinka. Amma ma Zaidu. Ana ganan kana ga can. Ka fita da Allah ma Zaidu ka je ka ci kuɗi.
Masha Allah.
Yau in ji labari mai kyau da gobe zuwa jibi gata.
To shikenan. Wato na bakki lafiya, za kuma ki ga abin da zai biyo baya. Eh, insha Allah. Madalla.
Ya kamata ka san yadda za ka yi don Allah jibi wata mutsiyaciyar riga ta wuyan man Zaidu. Kai! Awala!
Na'am.
Yawwa, alaikum salam dan albarka. Kaga wannan ka? Eh. Ka dai gansu ne ko? Eh. To. Ka hau mota. Ka tafi can Tudun Wada. Ka kai wa Asma'u ka ce mata na ce na fi ƙarfin wannan kayan. Ka ji ko Awwalu? Maza, raguwar canjin ka ci abin da kake so. Ka ji dan albarka. Maza, Allah ya tsare. Maza ka yi addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To. Wannan shi ake cewa duniya juyi juyi. Wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Yanzu hajiyar mu ce a wannan gidan haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, mutum ya ji tsoron Allah. Daga wancan gidan zuwa wannan. Salamu alaikum. Hajjaju. Inna lillahi.
Taska, kai munafiki ne da wannan tsohon. A ce wai Taska, wai kai ne za a sa kai min bayani akan hoton matan da Alhaji zai aura a madadina yadda nake da kai, Taska.
Hajiya, na iya. Wannan al'amari fa da kike gani, ni fa yanzu a tsaka mai wuya nake. Sai fa da na tafi da magaran na je na ɗauko mahaifiyata fa na kawo ta ta yi gurfani a gaban Alhaji. Ta ba shi haƙuri. Ni fa kamar tubebe nake a gidan nan. Duk abin da aka ce shi zan yi. Ina saba kora ta za a yi.
Taska, na fa san halinka, na san ko kai waye. Duk rabi 'yan matan unguwar nan babu wacce baka santa ba.
To Hajiya, a nan gurin dai gaskiya kin yi min mummuna fahimta. Ni me haɗa ni da 'yan matan unguwa? In dai maganar hotuna ke yi, 'yan lukora ce ta kawo su. 'Yan lukora nan kuma kin abin da sabgata kenan haɗa aure. Ni tun da na ganta buguzun buguzun ta shigo gidan nan da abin nan da ake zuba hotuna a cikin gida, na ga ta wuce wajen Alhaji, nace to shikenan wata sabga za a yi.
Waye wace ce kuma 'yan lukoro?
Hajiya, kin manta 'yan lukoro? 'Yan lukoro mata ga ta nan wajen gidan Alhaji shi can nan ta haɗa gidan ta ƙato, za ki ga hotunan 'yan mata da maza an haɗa, duk masu tara gashi nan 'yan mata yara nan ta suke zuwa haɗa aure take yi.
Gaskiya Taska, baka da yadda za ka yi. Ba abin da za ka iya yi, gaskiya ne.
Ko da Allah dai kam.
To yanzu dai Taska, kana ji na Taska?
Na'am.
To yanzu ya za a yi, ka san dai kai nawa ne.
To Hajiya, ni dai tsakani da Allah lamarin nan tun da ma ya fara faruwa daga dawo da ni gidan, tun da aka ce na an karɓi tuba na a gidan Alhaji. Ni fa kullun sallata ma in na kafa goshi na ƙasa ba wanda nake wa addu'a ta dawo gidan na irin ki. Mu muka san yadda muke ci rashin kai a gidan nan. Mu muka san abin da ake mana na rashin mutunci da rashin adalci. Dole muke addu'a Allah ya dare ki gidan nan.
Allah sarki Taska, ai shi yasa nake son ka, ina yin ka.
Wallahi ni ma ina son ki Hajiya, wallahi ina dole kamar uwa na ɗauke ki.
To yanzu kana ji Taska, yanzu ka bani shawara, meye shawara?
To abin da nake tunani Hajiya yanzu ga wasu abubuwa guda uku ina ganin zaɓi ne, idan za ki iya wallahi za a gama sabgar. Na farko dai Hajiya, ke da kike da mutane wancan lokacin kina gida ba kin zo mana da yara 'yan mata kyawawa da suka zo suka wuce ba 'yan dangin ku, a ɗauko ɗaya a ciki.
Da haba da Allah, haba da Allah. Taska, ashe baka ƙauna na? Cikin ƴan uwana dangi na zan samu mata in ba Alhaji? Haba Taska. Ka dai wani shawara dai amma ba wannan ba.
Me zai hana a yi auren kisan wuta? Auren kisan wutan da kike gani kwana ɗaya ne, in aka samu wani tela ko wani can mai sai da gurji ma zaki iya aura wallahi. Lokaci kwana ɗaya ne wallahi shikenan ya sake ki ko ki saki kanki.
Taska, ba za ka gane ba ne. Wallahi ba namijin da zan iya zama da shi in ba Alhaji ba.
A haka aka Nana ɗan?
Haka nan nake son kayana.
To bari mu tafi na uku. Amma ina ganin Hajiya na uku shine tunda ku dai ibadan nan ma ba damun ku tai ba. Abin da ya kamata shine tunda bokaye ne Kuma kina da boka a kusa da ki. Madaki mana. Ki neme shi sabgan nan ana tashi zai.
Au! Haka ne kuwa Taska. Ai ni na mamanta da Madaki. Taska, ai shi yasa nake ƙaunar ka wallahi.
To wallahi ina tabbatar miki hajiya da kin nemo madaki zai rusa auren nan. Magana yarinya nan da Alhaji babu ita. To da ni zan zo in koma. Wallahi da na tashi fitowa ma daga gidan dama ni ba wani cin abinci ne ba. Kin san gidan yanzu babu ke Sabira sai abin da ta ga dama take mana. To shine nace amma dai babu abinci tunda na ga gidan ko ni ban ga wuta tana tashi ba. Ko wani abu ne ke bani sai in dan biya wajen iyawon dan ɗebi wani abu sai in shiga gidan.
Kai, wai kai yaushe zaka gode ma Allah ne?
Wallahi to ya za'i mutum a gaban uwarsa. Ai uwa a gindin murhu ai ba zai ci tuwansa ba miya ba.
Dan Kwambo angon Madina, Allah ya baka Madina, ku sha sha'aninku na soyayya.
Haka ne. Haka ne.
Kiɗan soyayya, ko ya samu masoyin shi sai ya riƙe shi amana daram dam dam. Ɗan Kwambo angon Madina, na Madina a gaishe ka, wane yaro, yaro wane yaro, mai ruwan naira kai ka Ɗan Kwambo angon Madina, iye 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 iye. Ya Allah ya taimake mu ɗan.
Hello, ‘yan mata, eh, ni suna na ya ɗan Kwambo, in kin so za ki iya kira na ɗan Kwambon kai tsaye, ke kuma ya sunanki? Saboda in san yaya sunanki ike, ko da Allah ya yarda na de.
To, ‘yar wajena ne munafiki wanda baya ramin kansa.
Hawa aljana?
Kai?
Ai, ko Hawa kuka bulukiya ne wannan baƙuwar. Kai, Uzairu. Har yanzu dai duniya akwai yan bakin ciki, wa kowace harka sai amma bakin ciki.
Me ya haɗa ka da su?
Suwa?
Wa'ancan da suka wuce me ya haɗa ka da su?
Da a kawai daga nan.
Da Allah rufe mun baki, ka ɗauka ban ganka ba ne ba?
Wani? Ni ban san ma ba.
Rufe mun baki, ni za ka rena wa wayo ko ni za ka yi wa baya ba zani? Ka ɗauka ban ganka ba ne ba? Banda waccan tsohuwar kilakin ta zo ta janye ta waccan tsohuwar budurwar taka Hauwa Aljana.
Eh.
Me za ka faɗa mata? Oh, yanzu na gane me kake nufi. Biyu kenan kake son kai ko? Kai mun.
Ta dalla dakata. Uwa ta ce ke ko ɗaura mana aure akai ko ƙwace akai dole sai mun hudda da ke ne. Ya za ki rena ma hankali akan titi kina nema ki tara min jama'a? Me matsalar ki? Kina da yunwa ne ko kina da ki kanki mai da ni wani bugagge mana. Har ke ma wani surutu. Ko dole ne?
Au, Allah, abun namu har ya kai haka?
Ke Madina dakata da Allah. Kin san Allah. Idan kina daga min yatsa ko za a rabi gida biyu ko ya kama hanyarsa. Ba dole ba ne fa. Ko shi kenan dan yatsa ne ni ko yan yatsu suna da abokai. Ki raina ma hankali, ki bi na hankali wallahi. Kina ji na? Kawai ko ki bi na hankali ko in janye miki tallafi ba dole ba ne.
To, a'a. Ga fa mota kuma. To ko sawa baki akai ne.
Su kuma babbar ya ce da su balantana a ce an kawo kuɗinta ne ake taro. Kuma dai Hawa ba haihuwa ta ba. Kuma mota sabuwa da ita.
Wa alaiki assalam, Sahura. A lafiya lau.
Salamu alaikum.
Yawa Sahura, maganar ɗinkin nan ne? Gashi nan zan aiko Awwalu. Eh, ɗan guri na ba? Eh. A'a, ai tunda tace 15,000 biyar. Ki mata magana man taimin a 10,000 goma. To shikenan da kuka yi.
Salamu alaikum.
Yawwa.
A'a, Hajji Hauwa.
40,000 ne nan. In ka je sai ka ba su. Zan ba su tukun 20,000, 20,000. Yawwa. Masu je ka, Allah ya tsare. Yau, zo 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 Awwalu. Ka biya wurin Malam Muhammadu mai tantakwashi ya baka wannan. 5,000, 5,000 ya baka kaji 'yan Hausa. Yawwa, masu maiƙo maiƙo.
Awwalu Lalle Awwalu ma ya canja wallahi.
A dawo lafiya. Taska taska kenan.
Eh, Hajiya Hauwa.
Haji Taska.
Eh.
Daga ina ka aka faɗo min gida kamar network ɗin waya dirim. Kawai sai daga ka faɗo min gida.
Eh to wallahi ai shine nace ga ni fa katsidin. Nace to Hauwa ke ko ke ma Indiyan ya aiko miki da kuɗin ne saboda dagare sai rabon kuɗi yake.
Indiye?
A Indiya je ya raba kuɗi mana, je muna zaune da Sabira ya aiko mata kuɗi wajen 200,000 ta sai kayayyaki. Eh to na ga to tun da ya iya ba budurwarsa Sabira dai abu kamar kota a nannaɗe, ku ƴan uwa ai sai dai miliyan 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 ɗaya haka.
Hai hai, subhanallahi. Ka Indiya ba shi da sirri. Allah ya kwadarar na kai lalace. Indiya ya fiye surutu.
Hawa. Na ce an yi wani sirri ne ni ban sani ba.
Da Allah ni ba abin da aka yi dan Allah.
Hawa mu yi magana.
Ba wani abu, ba wani abu.
Hawa tsaya mana mu yi magana.
Kai abin da za ka yi ka tafi.
Ya haƙuri Hauwa.
Haba.
Ɗauko abin nan mu zauna.
Me na dawowa tsakar gida?
A'a to yo ni tsakanina da ke kuma nan ba gidanmu ba ne. Kafin dai shi wannan firgitaccen mijin nake shigo mu buga da shi.
Ni ba na son wulakanci fa.
To ai ni gani ne abubuwa da sun cancanta Hauwa.
Lala Taska dakata. Ba na son rashin mutunci ka ji ko? Kai abin da ya kawo ka, ba na son taɓa mutuncin masu mutunci ka ji ko?
Hauwa kin ga can a Indiya ya tura kuɗi 200,000 kyauta. Ke kuma yanzu gashi na zo na ganki fes fes. Wallahi da na ga mota ƙofar gida ma na ɗauka baki kai, kuma na zo na ga gidan ba kowa. Sannan gashi na ga kin bawa yaro kuɗi maƙuɗai zai je kai miki ɗinki har da kaji na wajen 10,000.
Da Allah Taska dakata. Da Allah ba na son ƙananan maganganu da ƙananan mita nan da kake yi. Wannan yar bishashi da kaga ina yi. Kana ji? Ba fa wani abu ne ba fa. Adahama ne fa aka yi musu rabon gadon su.
Yanzu Adahama har yana da mahaifi da zai mutu ya bar masa kuɗi irin wannan?
Ƙwarai kuwa. Me ka ɗauki mahaifin mijin na? Ko nan ka saba ganin Adahama a wulakance? Kai. To ubansu miloniya ne in gaya maka. Shi ma baya cin arzikinsa ne kamar yadda ubanmu baya cin nasa. Shi ma sai da ya faɗi ya mutu aka gano yana tarin dukiya.
Ikon Allah. Wallahi kin ga abun ba kama. Yanzu Adahama yanzu kenan ya ci gado har ya samu kuɗi irin waɗannan. A dole ku canja. To yanzu Hauwa tun da na zo kuma Allah ya sa na riki wannan abun arziki, abun murna ne. Ne da dai mutuwa ce amma a yi murna tunda an samu kuɗi a cikinta. To Hauwa ni ma ɗan sallame ni mana inda kika saba dai a ce dai ban tafi hannu rabbana ba.
Allah sarki Taska. To, bari ta in duba in ga ko zan iya tsakura maka a nan.
Wa kulu.
Taska na guri na kenan. Ga 30,000. Ka zo kuɗin hannuna sun ƙare. Amma da ɗarin nan da ka samu. Gashi.
Na gode Hauwa. Allah ya saka da alheri. 30,000.
Maza a je a yi bishasha, sannan kuma kar a manta a yi wa mahaifin Adahama addu'a. Allah ya ji kansa, Allah kai rahama kabarinsa. Tunda ya mutu ya bar mana dukiya muna bishasha.
A'a ai dole in addu'a. Eh Allah ya masa rahama, jarumin maza ne.
Ka ja bakin ka
Baki na kanin kafata. Ai mai barin kuɗi irin wannan jarumin maza ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Me ya kaka ɗan ƙwambo? Ni fa bana son fitina.
Me ya kawo fitina?
Sallama fa na irin ta addinin musulunci baki an samun ba. Kin zo da faɗa wani fitina. To ke baki da hankali fitina. Sai talaka talakan ma wanda ba yi da aikin yi bai da komai shi ne fitinan ne. Yau ni da alheri na zo.
Kaga ɗan kwambo, ana barin halak ko don kunya. Na san me ya kaka gidan nan. Kana ji na ko? Bai kamata ka ringa irin wannan rayuwan ba. Ka yi rayuwa da ni, ka gama ka je gurin Madina ƙawata ka yi rayuwa da ita, yanzu kuma ka biyo wannan yarinyar. Wannan wani irin rayuwa ne haka?
Hauwa aljana. Ki dakata da Allah, kin fiye azarbaɓi. Kin san me yake tafi da ni ne?
To me ya kawo ka?
Shi za ki tambaye ni ko? Yawwa, ga abin da yake tafi da ni nan.
To ai maganar da nake ta yi kenan tun ɗazu. Na san abin da ya kawo ka gidan nan, bai kamata ka ringa irin wannan rayuwar ba ɗan kwambo. Ai na faɗa na kuma ƙara maimaitawa. Ka gama da mu, yanzu shine zaka biyo Gudidi?
A sunanta ma Gudidi? A'a, a ba sunan ma dace da ni. Yar gudidi gudidi gudidi, yar gudidi mata gudidi, yar gudidi gudilla gudidi. Ayya, baki kamar iloka a hannun yara. Kai.
Malam ka daina wannan azarbabin da kake yi. Gudidi ba irin matanka ba ne. Ba za kuma ka samu ba.
Ke ku kin cika shishigi wallahi, kina ga yarinya sai sheka dariya take in sai ka ce gona auduga a ce ba za a bani ba kuma? Haba aljana. To tunda na ji sunanki Gudidi, to ne kuma sunana yayi ɗan kwambo, ɗan Alhaji Badamasi. Na farko ke ce chocolate, mai cingam, mai biscuit, mai bota, mai alewa tsotso. Kuma ke ce zogale gandi mataimaki ana zaga ki kina zuba.
Ke kuma har dariya kike mishi?
Wallahi ni dariya ya bani.
Dalla wuce ciki. Dakata malam, tsaya daga nan.
To, haba da Allah. An ana magana. Hai Allah ya halitta gurin nan. Allah na gode maka.
Ba na so, ni baka isa ka siye ni da cin hanci ba. Yarinya ce dai ba za ka samu ba kuma ba za a baka ba.
Kar ki shiga ɗaki ki zo kina ɗakin sani kin karɓa ki sai mata sabulun wanka. Wai rime ki kai. Aka baki aka tegun Madina balanta dawa ce diya. Kina murgina kamar gwazar ma. Ko can ma ɗin haƙuri ne da ke ai. Ga daidai da ni nan. Da ma na san wannan za ta zo ai da ba a fara da ke ba. Da jiran wannan ɗin ne.
Yawwa Adhama, ai gwara ma da Allah ya sa na ganka. To ni me zan fara ne da shi ne? Jaje zan maka ko kuma murna ko kuma in ce Allah ya sanya alkhairi.
Wani irin Allah sanya alheri?
Eh to magana mutuwar mahaifinka mana. Shi Allah ya ji kansa da harama, kai kuma abin da ka samu na gado Allah Ubangiji ya taya ka riko. An ce shi ma ya bi maka kuɗi maƙuɗe kusan malala gashin tinkiya.
Waye ya gaya maka mahaifina ya mutu an raba gado an bani?
Matar ka fa Hauwa yanzu take ban labari cewa mahaifinka ya mutu shi ma ya bar maka dukiya ma ɗinɗin ka gada, shi yasa komai na gidan ya canja.
Lalle ma wannan matar tawa ƴan rena hankali ce. Ita ce mana kama ta mana kuɗi ba cikin buhu da ba na kama ta inda na ga kuɗin nan Allah nuna min Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haka wallahi.
Hauwan ka gani da kuɗi cikin buhu?
Eh wallahi Alƙur'an kai.
Hauwa da kuɗi cikin buhu?
Wallahi malam wallahi na gaya maka dam kai dalla ka kare na mu wayo barka ni zaka zo na kan ba da Allah.
Ai da gaske nake. Jar uban nan. To lalle an yi kitso da kwarkwata. Kuma wallahi ta tashi.
Da me kama ake yin ƙota, lalle wannan magana haka take. Mutanen Awidoma da Kiyana sun shaida tun daga hawan Honorable Abubakar na Laraba, sadaukin lafiya.
Mutum ne mai alkawari da karamci, ga shi adali daga nan mutuncin al'umma.
Sanin makama aiki irin na sadauki shi yasa ayyukan alherinsa suka karaɗe duk inda yake wakilta.
Honorable Abubakar na Laraba sadauki jajirtacce wanda ya sadaukar da rayuwarsa gurin gina al'umma.
Ko shakka babu,
Al'ummar Awi, Doma da Kiyana sun shaida aikin alkhairinsa.
A ayyukansa da mutane ba za su taɓa mantawa ba a fannin ilimi.
Ya samar da tsarin bada ilimi kyauta a yankunan da yake wakilta, inda ya ɗauki nauyin ɗalibai sama da 20,000 waɗanda suke karatu a makarantun gaba da sakandare.
Ya shigar da buƙatarsa ta samar da Federal College of Education Kiyana, wanda a halin yanzu tana jiran license daga hukumar sanatoci ta tarayya.
Ya ɗauki nauyin mutane sama da guda 7 domin kai ziyara Jerusalem.
A ɓangaren jin ƙai da walwala, ya taimaka wa sama da mutum 100 da kyautar kekunan ɗinki da injinan niƙa.
Ya ɗauki nauyin koyarwa da horarwa a fanni daban-daban na sanin makaman aiki har mutane 300 da suka haɗa da kasuwancin zamani na intanet da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Samar da tallafin naira 25,000 ga mata masu ƙananan sana'o'i.
Ya taka muhimmiyar rawa wajen samarwa da mutane aiki a ma'aikatar bada ruwa ta yankin Awi Doma da Kiyana.
Ya raba naira miliyan 50 ga masu ƙananan sana'o'i inda kowa ya samu naira 50,000 50,000.
Ya samar da mutanensa manyan mukamai a gwamnatin tarayya har guda 20.
A ayyukan more rayuwa da ci gaban gari, ya samar da aikin titin kwalta mai tsawon kilomita 4 a garin Doma.
Samar da mayanka ta zamani wato abbatuwa a Doma.
Ya gina azuzuwa har guda 6 a Sumbur Nazare da Awe Primary.
Da yake aikin alheri a jininsa yake, a shekarar da muke ciki a watan 3 ya sake yin gagarumin tallafi wanda ko mai mukamin gwamnati sai haka.
Tallafi ne da ya ɗauki hankalin al'ummar Nasarawa suke jin ina ma Sadauki a yankin su yake.
Sannan ya raba sababbin motoci guda 12 ga mutanensa.
Da kuma keke mai kafa 3 TBS guda 10.
Ya raba baburan hawa har guda 150 ƙirar Bajaj da TBS.
Ya sake raba sababbin kekunan ɗinki guda 150 da injinan niƙa guda 150.
Firiji samfurin tamakul guda 100 da kuma injin zuba kemikal guda 100.
Tabbas a wuri Doma da Kiyana kun yi dacen jagora na gari.
Madalla da Sadaukin lafiya Honorable na Laraba zamani abokin tafiya.
Saura da ni.
Saura mu ci gaba da addu'a Allah ya mai da ƙoƙo masaki ya zama ya jagoranci al'ummar Nasarawa a nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa.